Sannu da dawowa daga wannan takaitaccen hutun rabin lokaci da muka je muka saurari ko in ce muka kalli tallan shirin mai musabaka ko shine mai shirin da ake mai zaka kira ka faɗi amsa, in ka ci a baka a sama mai ye, sai ka ji amma tafi ko in kuma baka ci ba fa sai ka ce ma kui kui ko dan abin nan ko. To muna fatan dukkanin ku ku dage lokacin da ake shirin nan ku dinga kira, kun ji. Mu ma kuma a cikin shirin nan abokaina ina muku bishara na cewa insha Allah wata ran za mu kawo muku irin tambayoyi wanda suke masu sauƙi daidai mu yara, tunda wancan kun ga me wani sai a kira sai a ce me ai ana abin nan me ake cewa, sai wani sai ya kira sai ya ce ai so yake mai tambaya, sai a ce ai na aka haifi annabi, sai ya kasa. Au to ga to yan uwa domin kira gashi nan kamar yadda muka faɗa cewa za ku iya kiran wannan namba kamar yadda muka faɗa shine me +234 902 sai me HS guda nawa?
Biyar.
Guda biyar ko, sai kuma me 35. Wannan shi ita ce lambar da za ku kira domin ku bada gudunmuwar ku.
35.
Kuma kamar yadda muka faɗa cewa ba wai iya kaɗai yara ne ba za su iya kira, hatta manya za su iya kira domin su ba ma abokanmu shawarwari musamman a wannan lokaci na sanyi da kuma ake cikin hutu. Sannan kuma gashi za a koma makaranta, me ya kamata yara su yi? To ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La, a waje ne, a waya ne. Kun ji ta wai sai ka ce wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa.
To da wa muke tare?
Kana magana da Abdullahi.
To masha Allah, Malam Abdullahi daga ina?
Salamu alaikum.
Malam Abdullahi daga ina? Ka gaskiya ne dai wannan layin Allah kun ji. Oh, Abdullahi ne ya kira kuma ka yi mai babban suna. Assalamu alaikum. Abdullahi yana tare da mu? Ni dai gaskiya fi sabilillahi ba na ji, ya kamata a yan kwantarol ku cire min a kai ina jin abokin yana kuka, a bashi ya kira, a bashi kai ya kuka. To shikenan layin nan ya samu matsala, za mu koma mu ci gaba da kamar yadda muka faɗa yan uwa, wannan shiri ne fa na musamman da yake zuwa muku kai tsaye a cikin wannan kafa ta mai albarka. Don haka dai kamar yadda muka faɗa za ku iya kira kai tsaye domin ku bada gudunmawar ku a cikin shirin. Dai muna tare da abokanmu waɗanda suke kallon me shirin yara manyan gobe ko yau ga su sun shigo cikin shirin yara manyan gobe shekara da shekaru. Muhammad ya ce ya kai shekara nawa? Shekara nawa kana kallon wannan, kana kallon shirin manyan gobe?
Shekara 5.
Kai ka ji ko ya kai har kusan shekara nawa? 1, 2, 3, 4, 5 ko yana kallon, amma sai yau baka taba shigowa a cikin shirin ba ko? Sai ga shigo a cikin shirin manyan gobe.
Eh,
To kuma abokaina kuma za ku iya kasancewa da mu. To ga kira muna samu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya sunanka?
Yusuf Awal daga Katsina.
To masha Allah, Yusuf Awal daga Katsina. Kai masha Allah ga To Yusuf Awal daga Katsina, kana kallon shirin yara manyan gobe ko?
Yusuf Awal daga Katsina.
Hello Yusuf. Yusuf yana jin mu? Gaskiya Yusuf yana jin mu ne akwatin talabijin ɗin shi. Ya kamata Yusuf ya matsa da kusa da akwatin talabijin ɗin shi.
Ina gudunma da muka karatu.
To shikenan, kana ba su gudunmawa domin su dinga karatu ko? Sannan kuma da me? Su dinga me?
Mai da hankali ga karatu.
To shikenan, abokanmu suna godiya cewa za su mai da hankali da karatu. To ga abokanmu a cikin shirin yara manyan gobe, wannan sako kake gare su? Ga Fauzan, ga Abdallah, ga sunan duka da yawa.
Muhammad.
Ina ga shi dai layin namu dai gaskiya yana da ɗan matsala kaɗan. Abokinmu Yusuf, mun gode ƙwarai da wannan kira da kai kaji, da fatan zaka ci gaba da kira a nan gaba a cikin wani shirin. Amma kun ji ai shawarar da ya bamu abokanmu ko? Yawwa, to yanzu dai kun ga ɗazu mun yi magana akan makaranta cewa lokacin hutu ana hutu ko, sannan ana zuwa makaranta, ko ya gaya mana me yake so ya zama ko? To a harkar rayuwa kun san an ce wancan aje nan ne aje nan ko? Zan koma ba kanku zan zo ba, zan zo kanku tukuna, zan fara zuwa kan abokaina. Kun san an ce a cikin gida akwai me? Au to shikenan, kafin to ga waya kuma waya ta katse. Zan koma kan tawa, zan fara Aisha, a bawa Aisha wannan. Ina so Aisha ta gaya mun me ta fi so ko me ta fi so a cikin abinci. Yawa abokanmu, me kika fi so a cikin abinci?
Au to ga kira muna samu, ɗan dakata za ka ki tuno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To subhanallahi, kiran ya riga ya katse cewa muna samun matsalar network. Da fatan yan uwa dai za ku ci gaba da kira, sannan kuma insha Allah network ɗin nan za mu masa addu'a ko? Allah ya sa ya gyaru ko? Domin me yana sa abokan mu me ransu yana ɓaci ko mu kuma ba ma so ko? To ga kira kamar muna samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wane ne da ina kuma?
Usman
Usman daga wani gari?
Daga Katsina.
Daga Katsina. To masha Allah, ɗan Katsina.
Wa alaikum salam.
To Usman, wanne sako kake ɗauke da shi a cikin ga yara a cikin shirin manyan gobe?
Daga Katsina. Funtuwa.
Yawwa, Huntuwa. Na ce wani sako kake ɗauke da shi ga yara, abokan yara? Kaga dai yanzu lokacin sanyi ne kuma me ana lokacin hutu ne a makaranta ko? Haka ne?
Karatu.
To shikenan, karatu zaka kenan. To bismillah, yi karatunka. Muna jin ka Usman.
Su ta karatu.
Yau ke yara su ci gaba da su ta karatu? Banda zuwa ƙwallon ƙafa kake nufi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون.
Na'am.
وإنك لعلى خلق عظيم. وستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Masha Allah, masha Allah, abokinmu Usman, mun ji daɗi da wannan karatu naka mai daɗi, muna kuma godiya. Kuma abokan yara sun ji shawarar da ka ba su cewa su dage su ci gaba da karatu. Kaji, da fatan kai ma za ka dage, ka dage sosai ka yi haddace Alƙur'ani, kaji? Yawwa, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa mama da baba da alkhairi da suka kira a maka ka samu iko ko dama na isar da wannan sako. Na fara tambayar Aisha. Aisha, na ce me kika fi so a cikin abinci?
Ni dai ko me aka bani dai ina so.
Dan Allah, to kin iya abinci?
Hmm?
Ki ɗan daga, ɗan daga, ɗan daga mic ɗinki. To kin iya abinci?
Na
To me kika iya? Gaya mana me kika iya dafawa.
Na iya yam balls.
Yam box. Sai kuma me?
Na iya.
A'a, to mu dawo ma ƙasa ƙasa. Kin iya wanke wanke?
Eh.
Dan Allah.
Allah.
Eh, wanke tukunya? Kin san fa akwai wanda in suna wanke wanke, in suka wanke sai ka ga alamun mai miya a jiki.
Eh.
Haka kike yi? Ko kuma a'a, kina yin wanke su ne su fita kwal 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 kwal?
Eh. Ina wanke su fita ƙalƙal.
Su fita kal kal kal. To shikenan, amma kin ji an cewa abokanmu suna ta turo message cewa ba sa jin muryoyinku.
Eh.
Gaskiya ne duk wacce bata ɗaga murya ba ko Allah sai mun kai ta ƙara ko? Muhammad?
Eh, haka.
Yauwa, za mu kai ta ƙara. Ina za mu kai ta ƙara? Gurin abokanmu da suke kallon mu za mu kai ta ƙara.
Hmm?
Ki ɗan ɗaga murya.
Ni dai ina son kowane abincin da aka bani.
Eh. To shikenan, mun gode. Bari in koma kan Fatima. Fatima, ke kuma fa? Fatima, kin iya abinci?
Haka ne.
Kin iya abinci? To wane irin abinci kika iya?
Eh.
Tuwo ko kuma me? Ko ɗan wake ko dambu? Ka ji wai ta ji kunya. Menene?
Na iya.
To shikenan, me kika fi so a cikinsu? Ko indomie kika iya dafawa? Eh? Shikenan, gaskiya ni dai gaskiya Allah fi sabilillahi Allah zan kai ƙara wa'annan abokan nawa. Kawai ga ku a cikin manyan gobe amma sai ku tsaya kuna wannan.
Ni ma.
Ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na fi son dambu.
A ɗan tsaya, ɗan tsaya. Assalamu alaikum. To shirin ya ko in ce kiran ya riga ya katse. A gaskiya ni duk wanda bai ɗaga murya ba ko Allah shikenan, ni zan ce ma kawai abokai na su zo ana gama shirin nan su zo su tafi da shi. Kun san ina za su tafi da shi?
A'a.
Ni kaɗai na sani sai Fauzan. Yauwa, sai Fauzan da wannan.
Eh.
To shikenan, kin ce kin iya abinci. Me wani irin abinci kika iya?
Na iya dambu.
Dambu?
Na iya kuskus.
Dambu. Kin iya kuskus.
Na iya alkubus.
Kin iya, to ga ɗan tsaya, ɗan tsaya, ga kira muna samu. Assalamu alaikum. Wa Alaikum salamu. Wace ce? Na'am. Assalamu alaikum. Gaskiya ni dai bana ji, bana ji. Ina ga network dai yana mana tutsu ake cewa ko kun san tutsu ko? Yawwa kai? La, wai ban san tutsu ba. Na'am, na'am. Maryam, daga ina Maryam? Eh, kiɗin nan yana bulge ki? Hello, ina jin ki, Maryam. To, oh, daga Tudun Yola, Allah sarki, wai daga Tudun Yola take. To, gaskiya muna gaida 'yan Tudun Yola dukansu. Karatu zaki ko me zaki yi? Eh, mu ma muna jin ki. Aha, karatu zaki ko me? To, bismillah. Eh, ko me ki karanta? La, ka ji ta. Oh, so take a gama. To shi ba. To, na'am. Aha. Masha Allah, masha Allah, kai mun gode ƙwarai da wannan kira. Gaskiya dai ni ina ga wannan ƙawar tamu ya kamata a ɗauki lambar ta domin wata ran ta shigo cikin wannan shirin namu, domin na ji a nishaɗin ta take. Na'am, kina so ki zo? To shikenan, insha Allah za ki zo. Kar ki kashe waya ɗin, a ɗaukan mini wayan ki lambar ki, kin ji ko? Yauwa, wata ran za ki shigo insha Allah. Ina ga zan mika saƙon ki zuwa ga mai girma darakta sati mai zuwa insha Allah za ki zo, kin ji ko? Yauwa, to mun gode ƙwarai. Kun ji ƙawan mu ta ce kai zan so gaskiya ƙawan mu ta wannan dan Allah bata burge ku ba?
Ta burge mu.
To kun gani ta to kun gani ta yi karatunta mai daɗi kuma ga ta ƴar ƙarama ce gashi, amma duk ga su nan sun tsaya su buɗe baki suna magana sun ƙi su buɗe baki.
Ta burge.
Allah ne zan sai in ce ba zan ba wa mutum alewan ma da na ce zan ba shi ba ko?
Eh, haka ne.
Yau. Kai to ke ba ƴar yarinya ba ce ba?
Kai.
Ka ji ta.
Kaji.
Kai lal
Kaji ta.
Assalamu alaikum.
ah la to ga kira. Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Manyan gobe, da wa muke tare?
Hello.
Hello, muna ji. Kai wannan dai manyan yanzu ne gaskiya, ba manyan gobe ce. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna tare da Fadila daga Najeriya.
To Malama Khadija daga Najeriya, daga ina a Najeriya? Amma Najeriya da yawa, tunda dai ke na ji manyan yanzu ce gaskiya, kuma ma kaman gwaggwa ce gaskiya.
Fadila ce.
Au Fadila, au ya haƙuri, na ce wa Khadija, ya haƙuri. Fadila Khadija duk ɗaya ne, ki riƙe. Aha. Saƙon me kike tare da shi?
Fadila fa.
Ah?
Fadila fa.
Wai Fadila fa.
Fadila. To au sunan ne ban iya faɗa ba. Fadila. To shikenan Fadila, saƙon me kike ɗauke da shi?
Ina so zan maku karatun Alƙur'ani mai girma.
To eh gaskiya, amma sai kin gaya mana shekaran ki. Gaskiya na san ta girme mu Fadila ko?
Eh.
Shekarar ki nawa kafin ki fara karatun Qur'ani?
Shekara ta 13.
A'udhu astagfiri. La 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 la, ta girme mu. Yayi kai wannan manyan yanzu ce ke to, amma dai karatun gaskiya muna jinki.
13, 13.
Kai kun ji ko wai hatta make murya, ni ma wallahi make in ce ni ma shekara ta 2. To shikenan, bi yi karatun, yi karatun, shekara ki 13 mun yadda. Amma dai daga ji ba shekara ta 13 ba, yi dai karatun dai amma.
Ina gaida mai ɗan hijabin nan.
Na'am? Kina gaida?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ko dai na dariya?
Na'am, bismillah, muna jinki.
Eh,
Ah, to kin fara ka la ta fara ta daina. Bismillah, ko in tuna miki?
Alif lam mim.
Zalikal kitabu la raiba fi. Aha.
Ina karanta suratul Baqara ne.
Yawa, to kuma ni ma ba ita din nake karanta ba, aikin tsaya ne.
Alif Lam Mim.
Mm.
Zalikal kitabi la raiba fihi.
Mm.
Hudan lil muttaqin.
Mm. Ah, to gaskiya ni murya ki ba ka ɗaga murya sosai da sosai, ban sani ba daga ni ne ko kuma daga network ne ko kuma daga menene, amma dai ki ɗan ɗaga murya gaskiya. Karatun nan naki mai daɗi haka mai ratsa zuciya.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mm.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Mm.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Masha Allah, mun gode ƙwarai uwa Fadila da wannan kira da kike, amma za mu so ki ba mu abokanmu shawara ko da guda ɗaya ce rak kafin ki tafi. Fadila tana tare da mu?
Ina tare da ku sosai.
Yauwa, na ce za mu so ki ba mu abokanmu shawara ko da guda ɗaya ce rak, musamman yanzu za a koma makarantar boko.
To, ina masu fatan alkhairi.
To suna amsawa kuma suna godiya.
Eh, muna godiya.
Mun gode kuma mu ma ko? Ai mu ma mun gode ko?
Eh, mun gode.
Yauwa, to su ma dukkanin wakilan yara, kun san mu wakilan yara ne ko? A cikin shirin nan akwai, kun san in gaya muku irin abokanmu da muke tare da su?
Eh, haka.
A kuma kun sani, wa za ka iya tunawa da ƙasar Kamaru?
Mm.
Akwai Abdullahi, akwai Abdulrahman, kai ƙasashe daban-daban suna yauwa daban-daban.
Daban-daban.
To dukkaninsu a madadinsu dukkaninsu muna godiya da wannan shawara ɗin da kika ba mu. To ga wani kira muna ƙara samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Gaskiya dai wannan kiran ina ga ya riga ya katse, za mu ba su haƙuri ko kuma ai ga abokan ma dukkaninsu ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne ko wace ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wace ce ko wane ne?
Aisha ce daga Nijar.
Na'am.
Aisha ce daga Nijar.
Oh, masha Allah, Aisha daga ƙasar Nijar. To Malama Aisha, kin ga dai yau shiri ne muke yi na musamman akan komawa makaranta, yara za su koma makaranta ko? Gashi mun gayyato abokan mu kala daban-daban. Wani sako ke kike ɗauke da shi gare su?
Na'am.
Ko karatu zaki koya musu?
To, ina musu fatan alkhairi.
Na'am.
Ina kallon su kuma muna jin daɗin wanga shiri sosai sosai.
To mu ma muna jin daɗin wanga kira naki.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya.
Ina ma yara fatan alkhairi kuma ina musu nasiha cewa su dage su yi karatu.
Na'am. Na'am.
Kuma a zan yi ma iyaye addu'a insha Allah.
To shikenan, mun gode ƙwarai Aisha daga ƙasar Nijar. Ga takwarar kenan tana kallon ki. Amma ita kin ga dama Aisha duk Aisha mai ƙoƙari ce, amma ita wannan Aisha wai an ce ta ɗaga murya ma ta ƙi ta ɗaga murya.
Aha.
To shikenan dai mu.
To su dage za a koma makaranta insha Allah, a gyara jiki, a yi kitso, a yi lalle, a dage da karatu, a yi muraji'an karatu da kyau don a tahi da fawa insha Allah.
Eh. Mm. Mm. To shikenan, mun gode ƙwarai da wannan shawarwari da kika ba mu abokan mu yara. Kun ji ta ce a yi lalle, kai a maza ba sa yin lalle, su kuma fa shawarar naki akan mata kawai zaki bayar?
Su maza su yi aski, su yi aski.
Kai na gane da wa take saboda ta ga kaina ban yi aski ba.
Yara kuma yara suna makaranta da sun yi karatu.
Aha. To shikenan, mun gode ƙwarai da wannan kira yar uwa.
Na ce yara suna makaranta da sun yi karatu, sun tafi makarantar Islamiyya.
Na'am. Au to shikenan, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai yar uwa Aisha, da fatan in sun dawo wani satin zaki kira ki haɗa mu da su domin manya manyan abokanmu ne ko? Mun gode, mun gode.
Eh, insha Allah akwai Amatullah, akwai Aisha.
To akwai Amatullah da Aisha. To Allah ya musu albarka, Allah kuma ya ƙara musu ƙoƙari da dagewa, kuma Allah ya ba ku ikon kulawa da su da tarbiyyantar su. Kun ji?
Amin, amin insha Allah. Akwai irin su Khalid, shi bai iya magana ba.
Allah sarki, bai iya magana ba. To da fatan za a koya masa maganan nan fa ba ɗaya ba, a koya masa Hausa, Fulatanci, domin na san Malama Aisha Bahillata ta ko? A koya mai Faransanci da dukkanin yaruka.
A'a, daga Difa ne.
Kun san yara in suka iya rediyo fa yana taimakon su fa.
Garin bare bari ne.
Yawwa. Ja ne a koya musu dukkanin yare ka da yawa su zamanto suna jin yare da yawa da yawan gaske. Kar su zama iri na mai jin yare biyu kawai ko uku ko huɗu. To shikenan yar uwa Malama Aisha, ana nuna mana cewa a lokacin shirin ma wai ya kusan, ko in ce ma wai ya ƙare ma. Kai kuma ga abokaina nan da yawa duk sun tsaya sun yi ƙuri suna kallo na, wasu suke wai in ba su dama su yi magana. Kai za mu tafi. A'a, Muhammad kai mana jojin. Muhammad, ya kamata mu tsaya a shirin nan haka ko kuma dai mu ci gaba?
Mu ci gaba.
A gaskiya to kuma ka gani bana tare da kai, an ce wai lokaci ya ƙare, kuma ka san an ce me alwaqtu kasayf ko lokaci a ƙure in ya ƙure ne Allah ya yi rantsuwa da lokaci a cikin Alƙur'ani ko. So don haka dai gaskiya za mu ba mu abokan mu haƙuri da ku da muke tare da ku da kuma sauran wayanda suke kallon mu cewa lokaci ya ƙare, ba abin da ya mana saura face godiya ga wayanda suka taimaka mana wurin kawo wannan shiri ɗin ko. Tun daga kan mai ɗaukan hoto, masu fitar da shiri da kowa ma da kowa, kai hatta da ku da kuka tsaya kuke kallon mu har zuwa tun daga farkon fara shirin har zuwa ga wannan ƙarshen shirin, da wanda suka kira da ma abokaina tun daga kan wane ne Fauzan ko Muhammad, Aisha ko Fatima wa Siyama da Umma Kulsum. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da suka bayar. A madadin kowa da kowa da ni da na jagoranci shirin ko in ce na gabatar da shirin, nake cewa da ku mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gobe Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.